Ga wata sanarwa a taƙaice, shirinmu da muka saba gudanarwa na tambayoyin watan azumin Ramadana cikin kowane watan azumi, a wannan karan ma yana dab da bakin ƙofa da za a fara gudanarwa na wannan watan azumin na shekarar 2026, wanda shiri ne da yake kunshe da tambayoyi cikin al'amuran da suka shafi addinin Musulunci ga baki ɗaya, kowane ɓangare. Idan kuma mutum ya samu shigowa ya samu nasarar amsa tambaya, to zai ci kyauta, kyautar ta kuɗi wanda kuma za a tura masa duk inda yake a nan take, har sai ya gani ya amsa ya gani kamar yadda mutane suka ji yadda ya amsa tambayar, sai ya amsa ya karɓi kyautarsa da aka tura masa. Wanda daman kowane watan azumin Ramadana mun saba gudanar da irin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana. Kada ku bari a baku labari, inda na wannan azumin zai fara daga ranar 5 ga watan nan na Ramadana da muke hawowa kan live kai tsaye da daddare tare da mika tambayoyi ga waɗanda suka samu shigowa. Ga kaɗan daga cikin yadda muke gudanar da tsarin. Ina zuwa ne da tsallaken ranaku ɗaiɗai a tsakani, wanda mukan fara shi da misalin ƙarfe 10:30 na dare zuwa abin da ya sawwaka. Idan an yi yau, ba za a yi gobe ba sai jibi. Haka tsarin yake tafiya har ƙarshen azumi. Ku biyo mu cikin wannan shiri da za mu fara na wannan watan azumin Ramadana daga ranar 5 ga watan nan na Ramadana shekarar 2026. Muna hawa live ne akan wannan handle na TikTok mai suna Fahad Kabir Mai Tata, da muke da jerin tambayoyi masu tarin yawa. Ana ba wa mutum dama tambayoyi ƙwaya uku ya amsa su. Idan har ya amsa su daidai, to za a ba shi kyautarsa ta kuɗi, ya karanto asusunsa nan take a sa masa. Tambayoyin cikin addinin Musulunci ne. Yanda tsarin yake, idan mun hau live, sannan sai a ɗauko ɓangaren mace guda ɗaya ta amsa tambaya, in bata amsa ba a sauke, a ɗauko ɓangaren na namiji ya amsa tambaya, in bai amsa ba a sauke. Dukkaninsu duk wanda ya amsa akan tura masa kyautarsa a nan take. Ku dai ku biyo mu cikin tambayoyin watan azumin Ramadana. Yana nan tafi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.